Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah, amma ba'd. Daga cikin darussanmu na gado muna darasi na shida. Mun ɗauki furudul muqaddara fi kitabillah guda shida. Muna tare da masu son rabi, masu son 1 over 4, rubu'i kenan, masu son 1 over 8, masu son 2 over 3, akwai 1 over 3, akwai 1 over 6. To a nan za mu fitar da wanda suke son gado bil fardi faqat, suke gado da farilla kawai, ba a haɗa musu da wani abu. Za mu samu a wannan gidaje kamar guda biyar. A gidan rabi muna da fasinja guda ɗaya, a nan ma rubu'i muna da fasinja ɗaya, shine miji. Shi miji yana gado bil fardi faqat. In ya kasance mata ta rasu ba ta da ɗa, yana da rabi, in akwai ɗa ko jika, rubu'i. Fasinja na biyu shine mace, ma'ana matan da mijinta ya rasu, ita ma tana gado bil fardi kawai, imma ya zama rubu'i in ba ɗa ko jika, in akwai ɗa ko jika, sumuni. Idan mun samu mutum biyu kenan, miji da mata. To sai mu zo gidan sulusi, shi ma akwai wasu fasinjoji a gurin. Muna da uwa. Uwa tana samun sulusi idan ba mai kare ta, in akwai mai kare ta kuma tana nan gidan. Uwa dai tana nan, ita ce number 3. Sai kuma akhul li'um da ukhtul li'um. In mutum ɗaya ne yana nan gidan sudusi, in su biyu ne kuma suna nan gidan sulusi. Yanzu muna da zauj, zauja, wanda suke samu bil fardi kawai. Muna tare da uwa, muna tare da akhul li'um namiji, sai kuma ukhtul li'um mace. Muna da mutum biyar ke. To sai mu zo gidan sudusi, muna da uwar uwa, Ummul ummi, sai ta ƙarshe Ummul abi. Wannan su ne mutum bakwai da suke samu bil fardi kawai. Amma kar ka yi maganan to ya muka tsallake ya, muka tsallake jika. A ita akwai irin rabanta. Wani lokaci tana samu bil fardi, amma akwai ɗan uwanta namiji ya mayar da ita lizzakari mithlu hadhil unthayayn. Anan sun koma da ta'asibi ke. To wannan ɓangaren farko kenan, sake maimaita shi, wanda suke samun gado bil fardi kawai mutum bakwai ne. Muna da miji, mata, uwa, ɗan uwa na wajen uwa namiji, ‘yar uwa ta wajen uwa mace, sai uwar uwa, sai uwar uba. To sai kuma wanda suke gado wani lokaci da farilla, wani lokaci kuma da asibci. Mana asibci ya ce zai iya kwashe dukkan dukiyan gaba ɗaya, ko kuma masu rabo su ɗauki rabansu, abin da ya saura nashi, kuma zai iya daman ya haɗa su guda biyu, bil fardi wa ta'asib. To mutum biyu ne kacal, shine muke da wa baba sai kaka. Su biyu suna da ƙarfin idan mutum shi kaɗai ne zai iya kwashe dukkan dukiya, amma idan ba shi kaɗai ba ne, kama a ce mutum ya rasu ya bar ‘yar shi da baban shi, ya da baba, nan bintun nan abun. To kaga bintun za ta samu nawa? Rabi. Abun zai samu nawa? Sudusi. To in akwai abin da ya saura zai dawo gurin wa? Baba ne. Matsalar za mu raba ta daga shida, ya tana da rabi, abun yana da ɗaya, saura nawa kenan? Saura biyu ke. To sauran biyun shine za a ba wa baba. A nan baba ya samu bil fardi kuma ya samu bit ta'sib. Sannan kaka shi ma haka yana iya samu bil fardi wat ta'sib, amma ya kasance in akwai 'ya'ya mata kenan ko sauran magada. To sai kuma na ƙarshe wanda suke samu wani lokaci bil fardi, wani lokaci bit ta'sibi, amma ba sa iya haɗawa. Akasin baba ke. Baba wani lokaci yana samun sudusi bil fardi ke, wani lokaci yana iya samun bit ta'sib in shi kadai ne, ko kuma akwai sauran magada banda ɗa namiji, to sai ya ɗauka bit ta'sibi. To wani lokaci kuma zai iya haɗawa gaba ɗaya, a bashi bil fardi da bit ta'sib, kuma ya iya haɗawa kamar yadda in ya kasance tare da ya mace. To amma wayannan wanda suke gado bil fardi taratan wa bit ta'sibi taratan, amma su ba sa iya haɗawa. To shi za mu ziyarci Gidan rabi kenan da gidan 2 over 3. Wanda suke wannan gidan banda miji su ne wani lokaci za su samu bil fardi, wani lokaci su samu bil ta'sibi, amma ba su da ƙarfin yadda za su haɗa. Mana in aka bar ya guda ɗaya, kaga tana da rabi. In yaya biyu mata suna da 2 over 3. To amma suka ce ɗa namiji da ya mace, ibn da bint, kaga ibn sai ya samu 2 ratio 1 ke. An bar musu miliyan 3, sai zama shi yana da miliyan 2, ita tana da miliyan 1. Amma da ita kaɗai ce, sai ta koma rabin abin da namiji zai samu. A cikin miliyan 3 sai a bata 1.5. In su biyu ne, sai a ba su miliyan 2 kenan, kowace miliyan ɗaya. Amma in ya kasance akwai ɗan uwanta, khalas, sai su koma 2 ratio 1. To wannan da suke gadon rabi-rabi ko 2 over 3 su ne suke gado wani lokaci bil fardi, wani lokaci bil ta'asibi. To sannan kuma ba sa iya haɗawa. In ita kaɗai ce bil fard, in su biyu ne bil fard, in akwai ɗan uwansu namiji shine bil ta'asib. To zai rage mana saura kashi ɗaya kenan, su ne wanda suke gado bit ta'asibi faqat. A ƙarshen ƙarshe muna tare da wanda suke gado bil fardi kawai, muka ce mutum nawa? Bakwai. Sai kuma wanda suke gado bil fardi taratan wa bit ta'sibi taratan, kuma suna da dama su hada, mutum biyu ne, baba da baban shi. Sai kuma mutum huɗu wanda suke gado bil fardi wani lokaci, wani lokaci bit ta'sibi, amma ba su iya hadawa. Su ne suwa? Su ne ‘yan uwa da kuma ‘ya'ya mata, ‘ya'ya mata da ‘yan uwa. Wannan za mu dakata, wallahu alam. Subhanakallahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.